نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yaƙoƙi nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma guda nawa ne ya je da kansa? Meye matsayin yin gara a zamantakewar aure?
Don ni na ga lokacin da aka ɗauki bashi aka yi gara. Uban yarinyar shi ma abin da zai ci yana masa wahala. Iyaye mata suka sa shi gaba, haka ya je ya ciyo buhun shinkafa biyu da buhun gero da masara, ya sa aka yi alkaki ya bayar aka kai, yana Allah isa a ransa, yana jin zafi.
Wani ya yi ƙoƙarin yin lalata da ni, sai na yi masa abin da ya sanadiyar mutuwarsa. Akwai kafara a kaina? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za a ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
Malam zai fara da yi mana bayani a game da alamomin tashin alkiyama kamar yadda suka zo a cikin littafin Nihayatul Alam, inda a yau malam zai mana bayani akan alamar tashin alkiyama ta 100, wani zamani da zai zo, wanda yin sujada guda ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hadisi ya zo a ruwayan Bukhari da Muslim daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, saura ƙiris Isa ɗan Maryamu zai sauko, zai zama mai hukunci kuma da adalci, zai karya cross, zai sa a kashe alhanzir, kuma zai sauke jizya ko musulunci ko wani abu. Sannan zai saki kuɗi har a wayi gari saboda yawan kuɗin da ake da shi a zamanin wani zai ɗauko kuɗi ya bayar ba za a karɓa ba. Kuma a lokacin yin sujjada ƙwaya ɗaya zai fi wa mutum duniya da abin da ke cikinta. Sai Abu Hurairah ya ce ku karanta in kun so faɗar Allah Ta'ala a cikin Suratun Nisa aya ta 159, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Babu wani daga cikin mazowa littafi face sai ya yi imani da shi kafin mutuwarsa, kuma ranar alkiyama zai kasance shaida a gare shi. Haka wannan zai faru ne a lokacin Annabi Isa, wanda zai sauko a ƙarshen zamani, zamanin su zamani ne mai daraja, ibada ma za ta yi daraja. Duk da ibada tana bambanta wajen ladanta da yawanta gwargwadon wato matsayin guri da matsayin zamani da ko matsayin wato wanda ya yi ta, wajen niyyarsa da ikhlasinsa da ko fuskantar Allah a ciki. So da haka wannan yanayin shi ba zai bayyana ba sai bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya bayyana, wanda za mu ji a gaba yadda Annabi Isa ɗin zai bayyana da abubuwan da za su faru bayan bayyanarsa insha Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, amin summa amin. Akramukallah, yanzu za mu fara wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da tambayar wani mai sauraro da ya ce akwai wani mutum da ya ƙoƙarin yin lalata da shi, amma kuma sai ya masa abin da ya sanadiyar mutuwarsa. Shin akwai kafara a kansa?
To wannan mas'ala malamai sun tattauna ta, sun mata babi, sun sa mata suna daf'us sa'il. Shi sa'il shi ne wanda zai yi maka ta'addanci a kan ranka ko a kan dukiyarka ko a kan mutuncinka. To ka kare kanka daga wannan farmaki da za a kawo maka, shi malamai suka yi wa babi suka sa masa suna daf'us sa'il. Hujjarsu shi ne hadisi da Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi ya ce, Ya Rasulallah, ka bani labari idan mutum ya zo yana son ya ƙwace min dukiya na bashi? Annabi ya ce kada ka bashi dukiyarka. Ya ce to ya Rasulallah, ka bani labari idan ya yaƙe ni fa? Ya ce kai ma ka yaƙe shi. Sai ce to ya Rasulallah, ka bani labari idan ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ya ce to ya Rasulallah, ka bani labari in ni na kashe shi fa? Ya ce yana wuta. Haka sai malamai suka tattauna dangane ga hukuncin da ake kira daf'u sa'il. To shi sa'il ɗin, ma'ana wanda zai kawo maka farmakin, malamai sun ce ya bambanta gwargwadon irin abin da yake nema daga gurinka. Misali, Mutum sai ya zo yana so ya karɓi dukiyarka da ƙarfi kuma ya ritsa ka da makami. A nan kana da zaɓi, ko ka ba shi dukiyar kai Allah ya isa ya tafi, kaga baka yi masa wani abu ba, bai maka wani abu ba. Ko kuma ka juya ku kama rigima, in Allah ya nasara ka kashe shi, kana da hujja, shari'a ba za ta yi ma komai ba, tunda shi ma zo ya kashe ka ne. In kuma shi ya kashe ka kuma kaga zai kashe ka ya ɗauki kuɗin, kaga kai kuma ka mutu shahidi, kuma ya cuce ka da ya ɗauki kuɗinka kuma da ya kashe ka, ka iya bashi kuɗin ka ƙyale shi. Ka kuma iya ganin in za ka iya, wato akwai damar da za ka iya cin nasara a kansa, kai ƙoƙari ka samu hanyar da za ka yi nasara a kansa. To haka nan idan kuma abin ya shafi wato mutuncinka ne ko mutuncin iyalanka, mutum ya zo zai faɗa wa ‘yarka ko zai faɗa wa matarka ko kai zai faɗa ma, to a nan malamai sun ƙarfafa lalle mutum ya tsaya a yi rigima da shi iya inda ƙarfinsa zai ƙare. Domin manzon Allah ya ce wanda ya kare mutuncin matarsa aka kashe shi, Allah zai karɓe shi a matsayin wanda ya shahada. To al-Imam Nawawi yana cewa a cikin sharhin wannan hadisi, ya ce amal mudafa'atu anil harimi fa wajibatun bila khilafin. Duk yadda za ka yi ka kare mutuncin matarka da ‘ya'yanka ga barin wanda zai faɗa musu da fyaɗe, to wannan ya ce wajibi ne babu saɓani a wajen malamai. To saboda haka kaga kenan mutum ya zo zai afka ma wani da luwaɗi, shi kuma ya ƙi yarda har ta kai su ga rigingimu, har ta kai su ga fitar rai, to kaga in an kai ƙara, ai bincikawa gwamnati za ta sa a yi. Da gaske ne wannan mutumin ya yi yunƙurin afka ma wannan da niyyar fyaɗe? Sannan na biyu, da gaske ne cewa ya yi ƙoƙarin gudu bai samu hanyar gudu ba? Sannan da gaske ne ya nemi ya yi da shi da ƙarfi? Da gaske ne kuma cewa lokacin da ya yi ƙoƙari da shi da ƙarfin ya yi ƙoƙarin yin abin da ba kisa ɗin ba, har abin ya kai ga kisa? To duk aka samu waɗannan dalilan suka tabbata, to wannan jinin da ya kashe ya tafi a banza. Don haka wannan shine abin da wato ya zo cewa wahal difa'u sa'il an haramin aw nafsin aw malin ya juzu aw hatimun. Malam Ƙarrafi da Malam Shas da kuma Kurtubi da Ibn al-Faris duk sun tafi akan cewa wato wannan wajibi ne mutum ya kare mutuncin matarsa ko da hakan zai bayu zuwa ga salwantar rayuwarsa shi ko kuma salwantar rayuwan wanda ya zo. Idan an kawo dalili da hujja a kai, to shari'a ba za ta yi masa komai ba. Da haka shi ma wannan idan shari'a ta tabbatar cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, wancan mutumin ya zo ya masa ta'addanci a kansa ko a kan iyalansa, kuma garin hanawar kokawa ta ɓarke har ta kai ga wancan ya mutu, to in an samu hujja akan haka ba abin da shari'a za ta yi masa.
Na'am. Daga Muntari da ke Ruga, shi kuma ya ce menene matsayin yin gara a zamantakewar aure?
Yin gara al'ada ce mai wahala kuma al'ada ce mai kyau ga miji, domin kaga miji za a siyo kayan abinci a kawowa. To amma wata ran iyaye sukan takura kansu wajen siyo kayan nan, don ni na ga lokacin da aka ɗauki bashi aka yi gara. Uban yarinyar shi ma abin da zai ci yana masa wahala, to amma kuma ta haihu za a yi mata gara, iyaye mata suka sa shi gaba, haka ya je ya ciyo buhun shinkafa biyu da buhun gero da masara ya sa aka yi alkaki, Mai, bashi, ta shi ma gidansa babu.
Bashi.
Su kuma mata suna cewa in ba a yi ba abin zai zama abin magana, zai zama abin kunya, haka ya je ya ciyo bashi ya bayar aka kai, yana Allah isa a ransa yana jin zafi, haka aka kai kayan abincin nan gidan shi mijin. To kaga wannan al'ada ce da bai kamata ta ci gaba ba, sai ga wanda yake da hali. Ya mutum ya auri ‘yarka ba shi da hali, kawai ka bushi iska cewa bari ka taimaka masa don su ci gaba da zaman lafiya. Kaga wannan kyautatawa ce, ba a mai da ita wajibi ba. Amma an ce wajibi ne sai an yi gara, tilas ne da mai hali da mara hali, da wanda zai iya da wanda ba zai iya ba, to an fita daga ƙa'ida ta musulunci. Shi ma abin da musuluncin ya samu na wajibi fa, yana cewa in ba za mu iya ba mu yi wani abin. Sallah dai kaga ta fi komai muhimmanci, amma aka ce idan ba za ka iya yi a tsaye ba ka zauna, in ba za ka iya zama ba ka kwanta, in babu ruwa aka ce kai taimama, in babu taimama kai sallah haka. To in babu abin gara fa?
Shi ya fi sauƙi.
To ka gani? Haka nan in kana da hali ka je aikin haji, in kana da nisabi ya shekara ka fitar da zakka, komai sai an ce in kana da. To shi wannan batun gara tunda al'ada ce ita ba maganan sharuɗa Da wanda zai iya da wanda ba zai iya ba, da mai hali da mara hali, da wanda ya dace. Wani ma sai a wayi gari wanda ya auri ‘yar taka ya fi ka hali, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka wadata. Kuma kai kana cikin talauci da wahala, haka za ka zo ka takure kanka ka sai kayan abinci ka kai masa. Wannan gaskiya in haka ne bai kama in a babin kyautatawa ne da hali a iya yi, amma a babin wajibi ne da dole da mai hali da mara hali, to a nan bai kamata a ɗauki gara a matsayin wannan halin ba.
Na'am. Daga Abdullahi Abubakar da ake kira Babani a Dawakin Kudu da ke jihar Kano. Ya ce yana so don Allah malam ya yi jan hankali ga waɗanda idan aka daidaita sahu da ƙafafunsu a sahun sallah sai su janye.
Akwai irin waɗannan mutanen, ko dai jahilci ko girman kai. Wasu jahilan suna ga ai da mai kuɗi da talaka ya za su haɗa sahu, kamar kai da sarki ku haɗa sahu. Sahun kaɗin me zai daidai da sarki, Da sahun sarki ko da sahun wani shugaba ko wani babban malami ko wani babban shehi, sai ka ga a sahun sallah ma girmama ka za a yi.
Sahun sarki.
Kai ka san sallah kuwa? Ka san ku abin da ya kaka masallaci? Ka san abin da ka faɗa da zaka shiga sallah? Ca fa kai Allahu Akbar.
Na'am.
Tunda ka ce Allahu Akbar, to me kuma ka ji kai sarki ne ko kai malami ne ko kai shugaba ne?
Na'am.
Ai a wannan gurin ba magana wani da wani, magana ce ta kowa ya zo neman yarda Allah. To ya kamata sawayen nan su zama ɗaya a gaban Allah. Ai ba za ka ce kai tunda sarki ba ne ba za ka sa harami in ka je aikin haji ba. Dole ka kwance rawanin nan, kuma ka buɗe kanka, kuma ka sa ihrami, ka kuma rufe jikinka da ihrami.
Na'am.
To kaga wannan game da waɗanda su ba su sani ba ne. Wanda kuma girman kai ne ya sa suke haka. To san cewa fa ita sallah mai girman kai ma fa babu ita. Sannan na biyu, ba fa gurin girman kai ba ne ba ma ka shiga masallaci kana bambanta kanka da wani. Yadda ka zo neman gafara haka kowa ya zo neman gafara. Kuma a gaban Allah ta iya yiwa ma ku da kuke sahun gaban, ‘yan sahun bayan can da ba su samu guri ba sun fi ku daraja a gurin Allah.
Na'am.
Domin darajar ba da ana auna ta ne da wanda ya fi kyau, ko wanda ya fi sarauta, ko ya fi kuɗi, ko yake sahun gaba, ko ya fi iya karatu ba. Daraja tana nan, Allah shi ya ɓoye ta. Don haka kakka wulaƙanta kowa don baka san matsayin da yake da shi a wajen Allah ba. Me yiwa wannan da kuka haɗa kafar tasa maƙotakarka da shi iya ta sallan nan ta sa Allah ya maka gafara. To kaga ai ba daidai ba ne wanda ya san hukuncin shi ga abin da ya kamata ya daina, wanda bai sani ba kuma an sanar da shi cewa umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ai annabi ya taɓa zama mamu a bayan Sayyidina Abubakar da bayan Abdurrahman bin Auf, kuma haɗa kafa ya da sahabbai. Ka dai ƙarshen daraja a nan. Sannan su ma sahabban suna haɗa kafa junansu da junansu, su Abubakar da su Umar da Usman da sauran manyan sahabbai haka suke haɗa sawunsu, ba tare da cewa kai talaka ne koma baya ko kai ƙarami ne koma baya ba.
Na'am.
So ya kamata mu ɗauki addini da daraja kuma mu dinga yin sa yadda aka koyar da shi ba yadda zuciyarmu ta kimsa mana ba.
Masha Allah. Maman Amratu ta ce yarinyar ta rasu tana ‘yar wata 4. Tana son yarinyar nan matuƙa amma babu yadda za ta yi. Don Allah wacce addu'a za ta riƙa yi mata?
Da farko dai muna miki bishara ko muna miki ta'aziyya.
Na'am.
Ta'aziyyar da muke miki shine kin rasa ‘yarki ƙarama, wanda kuma kowa yana so abin da aka haifa a ban masa don ya ci moriyarsa kuma ya ga girmansa a gabansa. Sannan muna miki bishara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk mutumin da ɗansa ƙarami ya rasu ya yi haƙuri ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, zai zama dalilin shigarsa aljanna wannan yaron. Kuma waɗannan yara suna ƙarƙashin kulawa da renon Annabi Ibrahim. Ranar alkiyama za a mai da su ga iyayensu, kuma su dama ba ‘yan wuta ba ne tun da ƙanana ne, za su ceci iyayensu ranar alkiyama. Kuma sannan muna ƙara miki da cewa wannan abin fa ba kanki farau ba, ba kanki ƙarau ba. Kuma dan Allah ya karɓi ɗanka ba yana nufin Allah baya son ka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da aka yi masa rasuwa kala-kala har guda 10. Kowace rasuwa ɗin nan kuma irin wacce take mai ciwo ce, amma duka ya jure. Na farko mahaifinsa ya rasu tun kafin a haife shi. Na biyu mahaifiyarsa ta rasu lokacin yana shekara 6. Na uku kakansa ya rasu lokacin yana da shekara 8. Sannan na huɗu amminsa Abu Talib, wanda ya rene shi tun yana ɗan shekara 8 yake hannunsa har ya kai inda ya kai, shi ma ya rasu. Na biyar Khadijatul Kubra, wato babban matarsa wacce suka zauna shekara 25, ta ma Allah ya mata rasuwa. Na shida ɗansa Alqasim ya rasu, ɗansa Abdullahi ya rasu, ɗansa Tayyibut Tahir ya rasu, ‘'yarsa Zainab ta rasu, ‘'yarsa Ummu Kulsum ta rasu, ‘'yarsa Zainab ta rasu, sannan amminsa Hamza ya rasu, manyan sahabbansa da yawa suka rasu, matansa wata ta ƙara rasuwa ita ce Zainab bintu Khuzaima. To yanzu wani irin nau'in rasuwa ce manzon Allah bai gani ba? Ya ga rasuwar mahaifi, ya ga ta mahaifiya, ya ga ta mata, ya ga ta ‘'ya'ya, ya ga ta abokai, ya ga ta dangi. Akwai lokacin ma da mutum 70 gaba ɗaya cikin sahabbansa suka rasu. Akwai lokacin da kuma aka wa sahabbansa 70 kwantan ɓauna, duka aka kashe su, ƙwaya ɗaya ne ya sha. Saboda haka kaga shi ya ga rasuwa iri-iri, kuma wannan ya nuna mana kenan dan an maka rasuwa ba yana nufin Allah baya son ka dan ya ɗauki mahaifinka ko mahaifinka ko ɗanka ko ‘'yarka ko wani wanda kake so ba. A'a, sai ka tuno an wa manzo Allah irin wannan. Inda a ce ba soyayya ba ce, ai kaga Allah ba zai yi wa annabi abin da yake ba wanda yake na soyayya ko na darajtawa ba. Amma annabi duk ya karɓi wannan hukuncin na Allah, ya ce tadma'ul ainu wa tahzanul qalbu wa la naqulu illa ma yurdi rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Zuciya takan ji zafi, ido yakan zubar da hawaye, amma ba zan faɗa wani abu ba sai wanda zai yardar da Allah. Mu masu damuwa ne da rabuwa da ɗanmu, amma kuma kaga wannan akwai lada, da haka ki koma ga Allah, ki ci gaba da yarda da hukuncin Allah da karɓa hukuncin Allah shine daidai.
Masha Allah. Yaƙoƙi nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, guda nawa ne ya je da kansa, wanne ne kuma na ƙarshe a cikinsu?
To, yaƙoƙi da malamai suka rubuta wanda ya zo a cikin At-Tabaqat, Tarihu Tabari, Al-Bidaya wa Nihaya da sauran manyan littattafai, Sahihul Bukhari, Muslim, Subulul Huda da manyan littattafai na Musulunci sun rubuta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙuƙuwa ne guda 27 a tsawon shekara 10. An yi shekara 13 ba a yaƙi ba, sannan aka yi shekara 10 ana yaƙi daga can zuwa can. Na farko shine yaƙin Al'abwa'i, wanda aka yi shi a watan Safar shekara ta 2 daga hijira. Na biyu yaƙin Buwat, wanda aka yi shi a Rabiul Awwal shekara ta 2 daga hijira. Na uku yaƙin Safawan, wanda aka yi shi a Rabiul Awwal shekara ta 2 daga hijira. Sai yaƙin Oshaira, wanda aka yi shi a Jumadal Ula a shekara ta 2 daga hijira. Sai yaƙin Badar a watan Ramadana a shekara ta 2 daga hijira. Sai yaƙin Kudiri da aka yi shi da Banu Sulaimin a cikin watan Shawwal shekara ta 2 daga hijira. Sai yaƙin Banu Ƙainuka'a wanda aka yi shi a watan Shawwal a shekara ta 2 daga hijira. Sai yaƙin Sawiq wanda aka yi shi a watan Zulhijja shekara ta 2 daga hijira. Sai yaƙin Zi Amarra wanda aka yi shi a watan Muharram shekara ta 3 daga hijira. Sai yaƙin da aka yi shi a Buhuran, wanda aka yi yaƙi duk da yaƙin ba a yi shi da an dai fita yaƙin ne amma ba a yi yaƙin yadda za a ce ko an kashe mutane da yawa ba. To an yi shi ne a cikin Rabi'ul Akhir a shekara ta 3 daga hijira. Sai yaƙin Uhud da aka yi shi a watan Shawwal shekara ta 3 daga hijira. Sai yaƙin Hamra'ul Asad, shi kuma an yi shi a watan Shawwal shi ma shekara ta 3 daga hijira. Sai yaƙin Banu Nadir an yi shi a watan Rabiul Awwal shekara ta 4 daga hijira. Sai yaƙin Badar na ƙarshe, wato wanda aka ce a sake haɗuwa bayan an yi Badar, shi an yi shi a Sha'aban, duk da sun fito ne dai ba a yaƙin ba suka gudu, a shekara ta 4 daga hijira. Sai yaƙin Dumatal Jandali an yi shi a watan Rabiul Awwal shekara ta 5 daga hijira. Sai yaƙin Banul Mustaliki an yi shi a watan Sha'abana shekara ta 5 daga hijira. Sai yaƙin Ahzab, wato yaƙin Gwalalo, shi ma a watan Shawwal shekara ta 5 daga hijira. Sai yaƙin Banu Quraiza a watan Zulqa'ida shekara ta 5 daga hijira. Sai yaƙin Banu Lihyan a watan Jumadal Ula shekara ta 6 daga hijira. Sai yaƙin Hudaybiya a watan Zulqa'ida shekara ta 6 daga hijira. Sai yaƙin Ziqarat a watan Muharram shekara ta 7 daga hijira. Sai yaƙin Khaibara a watan Muharram shekara ta 7 daga hijira. Sai yaƙin Zatin Riqa'i a shekara ta 7 daga hijira. Sai yaƙin Fatahu Makka wanda aka yi shi a watan Ramadana shekara ta 8 daga hijira. Sai yaƙin Hunaini wanda aka yi a watan Shawwal shekara ta 8 daga hijira. Sai yaƙin Ɗa'if wanda aka yi a watan Shawwal shekara ta 8 daga hijira. Sai yaƙin ƙarshe, yaƙin da aka yi shi da ake kira yaƙin Taboka, wanda aka yi shi a cikin watan Rajab shekara ta 9 daga hijira.
Ana kiransa yaƙin Tabuka saboda an fita da niyyar a yaƙin, amma fa ba a yaƙin ba, domin su kafiran sun tsorata sun gudu. Annabi ya tafi kwana 15, ya zauna a can kwana 20, kwana 35, ya kwana 15, ya dawo kwana 50, amma kafiran sun gudu ba a yaƙin ba. Amma dai shine fita ta ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, wanda shine a cikin watan Rajab shekara ta 9 daga hijira.
To a cikin waɗannan yaƙoƙi guda 27 da ka lissafa, mai tambayar tana cewa daga ciki waɗanne ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da kansa, waɗanne ne kuma ya tura wakilci?
To waɗanda Annabi ya je da kansa dai guda tara ne. So daga taran nan akwai Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Badar da kansa, ya je Uhud da kansa, ya je Banu Quraiza da kansa, an yi Ahzab shi ma ya je da kansa, ya je Fatahu Makka da kansa, ya je yaƙin Ta'if da kansa, ya je Banul Mustalaki da kansa. So waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da kansa ko aka yaƙi a ciki guda tara ne, waɗanda su ne ya jagoranta.
Na'am. Shi kuma Ado Yaro ya ce idan matafiyi ya bi ‘yan gari sallar azahar, zai yi zamansa ne ya jira su idan aka yi raka'a biyu ko kuwa?
Abin da sunna ta koyar, idan matafiyi ya bi matafiyi, to sai su yi sallar su raka'a biyu. Idan mazaunin gida ya bi matafiyi, idan matafiyi ya sallama a raka'a biyu sai ya tashi ya ciko shi kuma guda biyu. Idan kuma matafiyi ya bi mazaunin gida, to sai ya cika huɗu. Ba zai ce ai biyu na samu dama biyu nake so ne ba, ko kuma ya yi biyu bari in zauna sai ya ciko biyu ba, ko ɗaya ka samu sai ka ciko uku. Idan biyu ka samu sai ka ciko biyu, tunda dai ka bi liman mazaunin gida. Don haka kenan malamai suka ce jam'i tsakanin matafiyi da wanda ba matafiyi ba ya kasu kashi huɗu. Jam'in matafiyi ga matafiyi, ka kowa sai zauna akan sunnarsa, shi yayi biyu, kai ma kai biyu. Liman matafiyi ne, mamun ma matafiyi ne, kaga kowa yana kan sunnarsa, sunnarsu kuma ɗaya. Na biyu, mazaunin gida da mazaunin gida, liman yayi huɗu, mamu yayi huɗu, kaga kuma suna kan sunnarsu kuma sunna iri ɗaya. Na uku, mazaunin gida ya bi matafiyi, kaga matafiyi zai biyu, idan ya yi sallama shi mazaunin gida sai tashi ya ciko biyu, kaga kowa ya tsaya akan sunnarsa. Shi wannan sunnarsa a lokacin tafiya ya raka'a biyu, shi kuma wannan sunnarsa a zaman gida ya raka'a huɗu. Da haka in yayi biyu shi sai tashi ya ciko biyu. Na huɗu, matafiyi ya bi mazaunin gida. Shi limamin shine mazaunin gida mai raka'a huɗu, shi kuma mamun matafiyi ne. To idan ka bi shi a matsayinka na matafiyi, to dole ne ka yi huɗu yadda ya huɗu. Ba za ka ce ai ni sunna ta biyu zan yi ba, tunda biyu zan yi shi kuma zai yi huɗu, to an bani zaɓi ko in bari sai ya yi biyu in bi biyun ƙarshe, ko kuma in yi biyu in zauna in jira shi ya ci ko biyu ya sallama in sallama. To ba a haka. Abin da ya tabbata shine in ka bi shi huɗu ka cika huɗu. Sai ka sauka daga kan sunnarka kenan ka koma kan sunnar mazaunin gida.
Sunnar liman.
Sunnar liman wanda yake raka'a huɗu. Sannan na biyar, inda kai matafiyi ne, sai ka zo ka tarar da liman kake kokwanto mazaunin gida ne ko matafiyi ne. Saboda haka a nan malamai suka ce sai ka duba in masallacin kan hanya ne wanda dama matafiya suke, to sai ka ɗauka kawai matafiyi ne. Don haka kenan kaga raka'a biyu ka san zai yi. Idan kuwa wato masallaci irin na cikin unguwa ne ko irin na cikin gari wanda ka san dai rinjayarwa ka mazaunin gida ne, to kaga dama ka san sallar zaman gida ake yi. Saboda haka wannan shine dai a taƙaice, idan matafiyi ya bi mazaunin gida sai ya cika raka'a huɗu.
Masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya sa mu gane mu riƙa yin aiki da waɗannan abubuwa da muke saurara, amin. Masu sauraron mu, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za mu sake kawo muku wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da duk masu yin hidima domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد.